Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Sabon salon ɗa namiji, kashi na 15. Bayan sun gama cin abincinsu ne SS ya ba su labarin da je ta bashi, babu abin da ya saura wanda bai faɗa musu ba. Hakan yasa suka ƙara tausaya mata, yayin da zuciyar Baffa ta ƙara tunzura yadda yake wa ta dawo sabuwa fil. Ka san Allah, sai na sa an ɗaure yaron nan, sai na sa an nemo shi duk inda yake a faɗin garin Maiduguri. Sai yayi da na sanin wulaƙantar min da ya da yi. Yanzu in ban da rashin imani da rashin tsoron Allah irin na yaron nan, bayan tunzura ta da yi ta bar gaban iyayenta, shine mata sakayya da irin wannan azabar? Zai gane kuskuren da ya na taɓa gudan jini na, tilan yar da na haifa a gaba ɗaya rayuwata. Kallon shi kawai SS yake yi dan ya san zai iya abin da yafi wanda ya ambata. Sai dai idan son samu ne su bi komai a hankali, duk da cewa shi ma na da taban kazauran a ƙasan tashi zuciyar. Ka ce bai bata takarda ba, Baffa ya tambaya idanunsa ƙunshe da tashin hankali. Bai ma san inda take ba a halin da ake ciki yanzu. Zai sani idan na gurfanar da shi a gaban kuliya. Kafin nan da ka daure ka yi haƙuri na samu ganawa da shi, tunda na faɗa maka abokin aiki na ne. Ni da kaina zan kawo shi har gabanka, in yaso sai a yi duk abin da ya kamata. Amma idan aka je da maganar kotu kamar wani tunan asiri ne za mu yi wa kanmu. Jinjina kai ya fara yi kamar ya gamsu da maganarsa, ko mai tuna kuma take miƙe ce, ba zan iya ba Sagiru, wallahi sai na ɗaure yaron nan sannan in ga wanda ya tsaya masa. Sai na gwada mishi irin gatan da Ummi take da shi wanda ta watsa ta bi shi, ta yadda a gaba zai ji tsoron ƙara ɗaukar ƴar wani gudu ya aure da ita. Na ji fa, ba wai kuma na hana ka ɗaukar mataki ba, a'a, ka yi haƙuri ka bani wannan damar, domin ni kaina ina so na gwada mishi irin kuskuren da ya a rayuwa ko dan zuwa gaba. Da kyar SS da sauran jama'ar wurin suka samu bai tausasa zuciyarsa. A ƙarshe ya amince da buƙatarsa, sai dai kuma jiya ta kasa cewa komai, kuka kawai take yi, ta wani fanni kuma tana tsoron matakin da Baffan ke shirin ɗauka. Sai wurin ƙarfe 4 na yamma sannan suka fara shirin komawa gida, bayan duk sun fito. Gefe SS ya koma yana kallon yadda ake artaba da Jafar kan sai an bar shi a gidan. Ganin abin nashi ba mai karewa ba ne, yasa ya ce wa su Faruk su shiga motar, bari ya lallaba shi su tafi. Sallama suka yi masu Baffa suka shige motar su, su kuma suka koma ciki. Shi kuma ya fara takawa a hankali, ya isa inda je take tsaye. Hannunta riƙe da na Jafar da Rukayya. Kasa haɗa ido da ita, kasancewa wani yanayi da yake shiga a duk lokacin da yake kallonta. Hannun Jafar ya kama, da waye da waye ya ɗaga shi sama. A kunnen shi ya mishi magana da ta sanya shi ƙyalƙyalewa da dariya, ya fara ɗaga maje hannu. Momi sai gobe. Hannun yaron ta riƙe, hakan ya ba SS damar dakatawa, sai dai ya kasa juyowa. Takowa ta tana kallon Jafar, amma a zahiri ba shi ɗin take kallo ba. Kana ganin ya kamata a ce har ka tabbata da na san ainihin wane ne mutumin da ya taimaka min ba? Yadda ta yi magana ya san da shi take, sai dai ya kasa amsa mata, saboda yadda murya take amsa kowa a cikin kwakwalwarsa. Zan so in ji labarinka, idan da hali zan so in san menene ya haɗa ka da babbana. Zan so ka yi min wannan taimakon shi ma idan har ban takura ka ba. Har yanzu ya kasa ce mata komai, hakan da ta ji ita kuma ya sa ta shafi gefen fuskar Jafar. Ka zama yaron kirki yaro na, ina jiran ka gobe tun safe ka ji? Ta juya ba tare da ta jira me za su faɗa ba duk su biyun. A haka jiki ba ƙwari ya isa wurin motar, zuciyarsa na bugawa da sauri da sauri, ya shiga ya tada suka tafi. Ƙarfe 10 na safiyar washe gari a gidan Baffa ta yi musu, kasancewa a ranar za su wuce Maiduguri. Sai dai kuma baya jin zai iya tafiya ba tare da ya sanar da ita abin da ta buƙata daga gare shi ba. Bayan sun gama gaisawa ya ɗago a dabirce ya sauke idanunsa a kanta. Kin shirya? A shirye nake dama, amma da na ga 10 ta yi har na fitar da raina daga sansanin labarin, dan a zatuna kun daɗe da hawa hanyar Maiduguri. Kin san ai ba zan ma fara ba. Amma labarin na fa ba wani mai daɗi ba ne, amma tunda kin matsa zan sanar da ke. Ko ma yaya ne haka nan ma ina so in sani. Jin haka yasa Faruk cire earpiece ɗin da ke kunnensa, ya mika hankalin shi gare su, yayin da SS shi ma ya kai duba ga agogon da ke ɗaure a hannunsa, sannan ya ɗago ya fara magana kamar haka. Na tashi ana kira na da Abubakar Sadiq Siraja Galadima. Duk da wancan lokacin ban wuce shekaru 10 zuwa 11 a duniya ba, domin kuwa ina shirin tafiya aji ɗaya na makarantar sakandare. Ko da ina da ƙuruciya a wancan lokacin, amma ba zan manta da yadda muka tashi muna rayuwa da iyayena cikin jin daɗi da kwanciyar hankali ba. Mahaifina Siraja Galadima haifaffen garin Katsina ne, cikin unguwar Sha'iskawa. Su biyu iyayensa suka haifa, daga shi sai ƙanin shi Jafar Galadima. Kakansa na uku wanda ya haifi baban babansu shine Galadiman Katsina na farko. Bayan rasuwar shi sarauta ta koma hannun ɗan shi, ma'ana wanda ya haifi babansu. Sun kasance mutane masu rufin asiri da wadatar zuciya tare da neman na kansu. Cikin ikon Allah ba wasu kuɗi ne da su na a zo a gani ba. Haka yasa bayan rasuwar Galadima na biyu sai sarauta ta fita kwata-kwata daga cikin zuri'arsu. Abin nufi aka sayar da ita ga masu hannu da shuni. Amma hakan bai hana su ci gaba da amsa sunan Galadima ba. Sana'ar Abba na a wancan lokacin ita ce sayar da motoci, domin ba zan manta ba suna da wani kamfani na sayar da motoci mai taken Kasad Motors, wanda a kulle yaumin na je wurin sai na tambayi ma'anar abin, sai dai ya ce idan na girma zai sanar da ni. Haka kuma idan har na ga sabuwar mota a wurin na ce irin ta nake so idan na girma, ina tuna irin yadda yake kallo na da murmushi a fuskarsa, ina girgiza kai, wanda sai daga baya na fahimci manufar wannan murmushi nasa. Haka zai sa hannu ya shafi sumar da ke kaina sannan ya ce, Wannan motocin da kake gani, Sadiq, daga su nake ci nake sha. Daga gare su ne nake yi muku duk wata hidima da kai da mahaifiyarka. Ina nufin ba dukiyata bace ba, dukiyar wani attajiri ce ubangidana wanda ya yarda da ni, ya bani amanar kayansa. Dan haka ka cire ta daga zuciyarka. Ka sa a ranka cewa zaka girma ka zama mai dogaro da kai. A kulle yaumin wannan su ne kalamansa a gare ni. Sai dai a wancan lokacin ban san ainihin inda maganganunsa suka dosa ba. Ban kuma san wane ne mamallakin dukiyar da yake juyawa ba. Suna na Sagir S. Tafsir kuwa ya samo asali ne ranar wata baƙar Laraba. Jinkirtawa yayi, idanunsa suka ciko tab da hawaye. Kallon da Faruk yake masa na mamakin yadda ya kira mahaifinsa Jafar a matsayin ƙanin mahaifin shi. Me hakan yake nufi? Faruk ɗin ya tambayi kanshi, sai dai ya san baya da amsar tambayarsa. Dole ya gyara zama tare da tsira masa SS idanu domin warware masa tambayoyin da suke addaba zuciyarsa. Hankaci bai ciro a gaban aljihun shi ya share idansa, da murmushi ya dago yana kallon su, sannan ya ci gaba. Dole nake kiranta da baƙar Laraba, kasancewa rana ce da na rasa mahaifina, abin tinƙahuna. Rana ce da na manta komai na ƙuruciyata, na manta wane ne ni, na manta garina, gidana, da ma sunana gabaki ɗaya. Rana ce da ba zan taɓa mantawa da ita ba. Rana ce ta baƙin ciki, rana da ta zama silar komai na labarin rayuwata. Tafiya muke da Abba na mun dawo daga Kano kan maganar makarantata. A ranar bai yi niyyar zuwa Kanan ba. Sai dai saƙon da ya samu daga ubangidan shi da ya tafi ƙasar Japan a wancan lokacin, kan ya je ya amso kuɗaɗen da aka tara na kamfaninsa da ke Kano. Ya haɗa da na hannun shi ya tura mishi domin zai yi safarar motoci daga can ƙasa zuwa nan gida Najeriya. Hakan ya sa ya ce to in shirya mu je, daga can sai mu biya a yi maganar admission ɗina. Kuɗi ne muka taho da su maƙudan kuɗaɗe masu yawan gaske, domin ni kan ba zan iya tantance yawansu ba. Sai dai na ji Abba na yana cewa akalla za su tasamma naira miliyan 25, domin kuwa ƙasan buɗin motar shi aka rinka shirya su. A haka ma sai da wasu suka yi saura. Lasar sakaliya muka kamo hanyar Katsina. Gudu sosai Abba yake yi kasancewar magariba ta kawo kai, gashi kuma ana jita-jita hanya ba ta da kyau. A wani ƙauyen da babu yawaitar mutane haka zalika ababen hawa, wani bawan Allah ya tsaya tsakiyar titi yana ɗagawa Abba hannu, alama yana buƙatar taimako. Cikin gaggawa Abba ya ja birki tare da yin fakin a gefen titi. Hakan ya sa mutumin ya taho da hanzari yana nuna ma Abba wata mota da ke girke a gefe, cewar motarsa ce batir ya bashi matsala. Kafin Abba ya buɗe baki ya magana tuni wasu gardawa majiya ƙarfi sun bayyana a kanmu. Abba na ganin haka ya tura ni bayan motar, ya dukar da ni a ƙasa. Yayin da mutanen suka saita shi da bindiga suna tambayar kuɗi ko kuma ran shi. Ku yi min rai, furucin Abba na kenan yana roƙon mutanen da hannayen shi a sama, idanunsa sun fara zubar da ƙwalla. Kar ka ɓata mana lokaci da Allah, ka bayar da kuɗi ka fanshi ranka. Ko naira ba ni da ita. Faɗar Abba har yanzu ina kallon yadda hawaye ke sintiri akan fuskarsa wani na bin wani, tamkar an buɗe famfo mara kan gado. Ku bincike mun motar shi, abin da babban su yi musu umarni kenan. Cikin dan ƙanƙanin lokaci suka fara bincika motar, inda suka gano kuɗaɗen da aka shirya a ƙasan but ɗin motar Abba na. Wato mu za ka rena hankali ko? Wallahi ba kuɗi na ba ne, kuɗin mutane ne, ku taimaka wa rayuwata, ku bani isar da amanar da na ɗauko. Bai ida rufe bakinsa ba, suka saki harsashin bindiga a cikin ƙwaƙwalwarsa. Hakan yasa na fasa ihu, ni a tunanina suna jina. Sai dai ban sani ba ashe su ba su ma san ina yi ba, a wata duniya ta daban nake ihu na. Tun daga nan na silale na kwanta a ƙasan motar, ina jin yadda suke maganganu, sai dai na kasa fahimtar komai a maganar tasu. Na manta menene ya faru a lokacin, na manta menene ya kawo ni halin da nake ciki a lokacin. Biyu a cikin suka shigo motar Abba, sauran suka shiga ɗayan motar da ke gefe. Suka dinga tafiya ban san ina za su je ba, haka kuma ban san ya aka ƙare da gawa Abba ba. Abin da zan iya tunawa guda ɗaya ne, yadda wani a cikin mutum biyun da ke motar Abba na ya juyo ganni a dukunkune a ƙasan motar. Suka fitar da ni suka saita bindiga a kaina za su harbe ni, sai dai ɗaya daga cikinsu ya ce a ƙyale ni. A bakin titi na kwana ina kukan da ban san ko na menene ba, domin kuwa na manta komai, ban kuma san ko a ina nake ba. Haka na dinga ganin wucewar motoci iri daban-daban, amma ban ko iya motsawa ba. Ina kwance a wurin ban san abin da nake buƙata ba, kuka kawai nake yi, har sai da ya kai idanuwa na babu sauran hawaye. Wata mota da ta wuce na ga ta dawo da baya inda nake kwance suka tsaya. Sannan wani dattijo da ke bayan motar ya buɗe ya fito ya tunkari inda nake kwance. Tambaya ta ya fara yi dalilin da ya kwantar da ni a wurin, amma ban sani ba. Yaya sunana shi ma ban sani ba. Ina iyayena? Duka duk ban sani ba. Sai na ga yana tofa min addu'a. A karo guda ya kama hannuna ya miƙar da ni muka shige motar. Ya zaunar da ni a gefen sai umarci direban ya ja motar mu je. Wannan karin jiya ce take zubar da wasu irin zafafan hawaye. Faruk kam idanunsa sun kaɗa sun yi jajir domin tun da ya zo duniya bai taɓa jin labari mafi muni irin wannan ba. Yayin da ta ɓangaren da take tausaya ma rayuwar da SS ya shiga lokacin da yake tsananin buƙatar mataimaki a gefensa. Kallon su kawai yake yana girgiza kai domin kuwa duk lokacin da ya tuna ranar yana jin ina ma tare da shi barayin suka harbe. Ya tabbata da bai game da wasu baƙin cikin da suka wanzu a rayuwarsa ba. Sai da suka tsagaita da kukan sannan ya ci gaba. Kakanki Malam Baba shine dattijan da ya tsince ni. Dattijan arziki mai kamala da nasibi na rayuwa. Shi ya suturta ni ya ‘yanta ni, ya mayar da ni mutum mai gata. Ya raɗa min suna Sagiru, a cewarsa tun da ya yi Kabiru wato baffanki, kasancewa har a lokacin ban san wane ne ni ba. Haka na ci gaba da zama cikin sabuwar rayuwata mai daɗi domin ko babu abin da nake iya tunawa. Sai ya zama da tamkar nan ɗin ne inda na fara rayuwata tun asali. Tun daga ranar da na fara zama a gidan, malam yake faɗin ya sama ma Kabiru ɗa, domin a lokacin nakan ji iya matarsa tana cewa tabbas ba ƙaramin daɗi Kabiru zai ji ba na samun wannan gagarumin kyauta daga Allah. Mutum kusan shekaru 7 da aure amma bai taɓa haihuwa ba, na tabbata zai ji daɗin wannan abu fiye da kai malam.
Sai dai kuma lokacin da Kabirin da suke magana ya zo, malam ya je mishi da batun, sai ya zama na bana cikin jerin yaran da yake so. Ƙarshe ma ya ce wa malam babu dalilin da zai sa ya ɗauki annoba da hannunsa ya kai gidan shi. Don haka malam ya haƙuri shi ma ya fitar da ni daga gidansa. Tun ban girma na ɓata mishi tarbiyyar gida da sunan zuri'a ba. Duk da ina ƙarami a sannan, amma ban mance furucin malam ga baffan naki ba. Lalle da sauranka Kabiru. Wannan ɗan ƙaramin yaron kake wa mugun hasashe? To kai idan ba za ka zauna da shi ba, ni baka isa ka hana ni zama da shi ba. Zan kula da shi saboda Allah, in ilmantar da shi domin Allah har zuwa lokacin da zai samu dawowar tunaninsa, ko kuma lokacin da zai samu damar ganawa da danginsa. Tun daga wannan rana sai ya zama na hatta da sauran yaran gidan suna nuna tsangwama su gare ni, wacce ban san ko ta mecece ba. A wurin Malam Baba da iya kawai nake samun sake nake samun dama, sai fa ƴar ƙaramar ƙanwarsa Nafisa, wacce muke kusan kai ɗaya da ita. Malam ne da kanshi ya maida ni makarantar firamare na aji na ƙarshe, sannan ya kai ni FGC Daura na fara karatuna na sakandare. Ta ɓangaren Islamiyya ko shi da kansa yake koyar da ni. Haka muka ci gaba da zama cikin kwanciyar hankali da sababbin iyayena masu matuƙar nuna soyayyarsu a gare ni fiye da 'ya'yan da suka haifa. A haka na ci gaba da wata irin makauniyar rayuwa domin kuwa ban san ko wane ne ni ba. Haka kuma fuskokin mutanen da nake gani ba irin wanda na saba gani ba ne a baya. Hakan ya ƙara taimakawa wurin rashin dawowar tunanina. Har lokacin da na fara girma bafanki bai janye karan tsanar da ya ɗora a kaina ba. Haka zalika bai janye ƙudurinsa na fitar da ni daga cikin zuri'an Malam Baba ba. Babban abin da ya wanda ya tashi hankalina shine yadda ya ja kima da mutunci na suka zube a idanun malam, har kuma ya ce ba zai iya ci gaba da zama da mai irin halayena ba. Duk da a wancan lokacin ban san kowa ba, ba ni da wasu dangi da suka wuce min su a gaba ɗayan rayuwata. Haka babba ya sa aka kore ni daga gidan kan wani dalili mara tushe, mara asali, wanda ko a mafarki aka ce zan aikata haka, ni da kaina zan yi gardama da abin. Sai a yanzu hawaye suka yayyafo mishi, hankacin ɗin da ke hannun shi yasa ya toshe bakinsa. Kuka yake yi irin kukan da baya da sauti. Sai dai duk wanda ya kalli mai shi zai tabbatar ba karamar azabtuwa zuciyarsa take yi ba. A lokacin ban wuce shekaru 18 ba, domin kuwa gama secondary school ɗina kenan. Malam na fafutukan nema min admission zuwa jami'a. Ɗakina shine na farko idan ka shigo gidan. Ina kwance ina bacci babu riga a jikina, gaba ɗaya gidanmu babu kowa sai Nafisa. Malam yana ƙofar gida yayin da iya ta fita unguwa, sauran ƴan uwanta kuma gaba ɗaya suna gidajensu. Ban san me shigo da ita ɗakina ba, na farka dai na ganta tsaye a kaina. Hakan yasa ni miƙe ina tambaya abin da ke faruwa. Kafin da ya magana Malam Baba da Baffan ki sun shigo gidan. Kamar malam ya manta wani abu a waje sai ya koma yayin da Alhajin ya karasa shigowa shi kaɗai. Gadangadan kuma yiwo ɗakin nawa ba tare da mun san wainar da ake toyawa ba. Ta duka gefen katifa ta tana shirin ɗaukar wani littafin Turanci wanda ɗaukar shi ɗin ne ya shigo da ita ɗakin. A lokacin Alhaji wato Baffan ki ya buɗe labulan. Ni kuma na miƙe zaune domin in ba ta damar ɗaukar littafin ta fita in ci gaba da bacci na. A ranar na yi baƙin cikin da mutuwar mahaifina kawai ta baƙantuwa a zuciyata. A ranar na yi kukan da har sai da hawaye na suka ƙare. Ta inda Alhaji yake shiga ba ta nan yake fita ba har Malam Baba ya dawo. Ya zayyana mishi a yanayin da ya gamu. Sai dai malam bai gaskata abin ba, amma babban ke dinga faɗa. Har yayi wani furishi da wuya in manta da shi. Na faɗa maka yaron nan annoba ne malam. Ka gan shi a 'yan shekarunsa har ya sanya ɓata maka tarbiyyar ya, amma ba za ka iya yin komai ba ko? To wallahi yau sai ya bar gidan nan. Daga wannan rana na bar gidan, duk da bayanin da yarinyar ta yi na ƙaryata hasashensa. Haka kuma ba da sarran Malam Baba ba. Haka na fito zuciya ta ƙunshi da bakin cikin da ya sanya ni alƙawarin ba zan kuma komawa gidan ba har abada. Na gwammaci ci gaba da rayuwa a tasha, kan in koma gidan da ake jifa na da ƙazafin zina. Sai dai kuma abin da baki sani ba shine wannan fitowa ta taimaka ƙwarai wurin dawowar tunanina. Kasancewa wata motar masu zuwa Lagos da na bi domin ƙaurace ma garin gabaki ɗaya. Kwatsam a hanya muka ƙara cin karo da barayi masu manyan bindigogi. Yadda suka tare me yasa na fara tunanin kamar na taɓa cin karo da irin yanayin. Lokacin da na ga sun ɗora bindiga akan direban motar, sai na fara dukewa ƙasan wurin da nake. Sannan a hankali na fara tunano abubuwan da ya faru a shekarun baya. Ƙarshe na kurma wani gagarumin ihu da ya sa ni sulalewa na faɗi ƙasa sumamme. Lokacin da na farka sai na ganni kwance a asibitin da ban san ko ina ne ba. Wata nurse ce take faɗa min wasu ne suka kawo ni. Ganin na daɗe ban farka ba suka ajiye min jakata suka ƙara gaba. Ita ce ta sanar da ni sunan garin da nake, ita ta bani kuɗin mota kan in koma gida in nemi iyayena. Haka na fito na wuce tashar mota, na shiga motar Katsina. Duk da cewa idan na je can ɗin ma ban san ina zan dosa ba, amma na tabbata ba za rasa wanda zai taimaka min ba. Cikin dare na isa garin, hakan yasa na kwana a nan tashar tare da masu motar da muka zo da su. Washe gari na bazama neman dangina. Ƙofar ƙaura na dosa, gidanmu na da kenan. Da tambaya na samu wanda suka gane ni. Ƙarshe aka kai ni gidan wata maƙwabciyar makawon mahaifiyata. Ita ce ta ɗauke ni zuwa wata unguwa can ƙarshe ƙarshen gari, a cewar ta can ne inda hajjiyar mu ke zama. Gida ne ɗan ƙarami ginin ƙasa, ɗaki ɗaya ne sai makewayi, sai wani kicin a gefe da aka zagaye da ƙarfen langa-langa. Matar da ta fito daga ɗakin hannunta riƙe da ɗan yaro da bai wuce shekaru 4 ba. Tabbas fuskar mahaifiyata gare ta, sai dai na kasa yaddan mu kaina ita ɗin ce. Domin kuwa ni asalin da yau mahaifiyata mace ce 'yar gayu mai kyawun sura da duk duniya ita kawai ke burge ni. Kuka muka dinga yi tamkar za mu cire idanuwanmu. Ta ɓangare na na sauyin da na gani a tattare da ita, yayin da ta ɓangaren ta na famun da nema zuciya da gangan jikinta ne. Kasa daurewa ne na fara tambayar ta labarin abbana, amma sai na ga kukan da mahaifiyata take yi wancan lokacin ya ƙara tsananta. Ta juya ta ce ma yaron da ke gefenta ya koma ciki ya jira ta. Ba gardama ya wuce ciki. A karo guda ta matse hannuna cikin nata, haka kuma hawayenta ba su tsage ta ba, tana kallo na ido cikin ido. Ka bani labarin abin da ya faru da kai da mahaifinka, domin kuwa na daɗe da fitar da raina daga ganin ku.
Amma cikin iko na Ubangiji sai ga ka dawo gare ni, ina abbanka? Kukan nake nima, a haka na labarta mata gaba ɗaya abin da ya faru. A ƙarshe na tambayen da aka yi rayuwa ta sauya mata lokaci guda, da kuma labarin yaron da take tare da shi. Ubangidan abbanka Alhaji Kabir, mamallakin kamfanin Kasad Motors, shine wulakantar da rayuwarmu, ya fitar da mu daga gatan da muke da shi da. Ban fahimce ki ba Umma. Sadiq shi ya amshe duk wata kadara da mahaifinka ya tara. A cewar shi abbanka ya gudan mishi da kuɗaɗen da ya aike shi ya amsu. Domin kuwa har yau maganar da nake maka ba mu sanya labarin gawa abbanka ta kasance ba. Shi yasa ya ƙi yadda kan cewa mutuwa ko kuma wani tsautsayin da ya faɗa mishi. Shi yasa ya ƙi yadda da ƙaddarar da Allah ya jarabce shi da ita. Yasa ya bijire ma hukuncin Ubangiji. Yanzu haka maganar da nake maka akwai sauran kuɗaɗen shi da ba mu ƙarasa biya ba. Kuka na kuma fasawa saboda ana tunanin abin da Alhajin ya yi mahaifiyata ba ƙaramin cin zali ba ne. A je ma abba na guduwa yayi, sai na riƙa ganin ai bai dace a ce ya huce haushin shi akan matar da aka gudu aka bari ba. Miƙewa ne zuciya tana wani irin ƙuna duk da ban san ina zan dosa ba a wancan lokacin. Ina za ka je? Ta tambaye ni, hawaye na zuba a idanunta. Rashin abin cewa ya sa na koma na zauna. A haka muka ci gaba da kukanmu sai da muka yi mai isan mu muka gama. Ina Uncle Jafar? Ka yi haƙuri da abin da zai fito daga bakina, amma shi ma Allah da ya fi maka wani shi ya yi masa rasuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na dinga nanatawa. A lokacin ji nake tamkar na yi ma Allah wani gagarumin laifi ne wanda ya rinka jarabta ta wannan bangarori. Kasa kuka na yi saboda hawaye na sun gama karewa. A galabaice na dago ina kallanta. Shi kuma wancan yaron fa, a ina kika samo shi? Amma na Jafar ce Sadiq, shine kaɗai ɗa guda ɗaya tilo da ya haifa, kuma wurin haihuwarsa mahaifiyar shi ta rasu. Hakan yasa ya ɗauke shi ya danƙa min. Ko ranar da zai rasu sai da ya ce min kada in sake in ce ma Faruk ba ni ce na haife shi ba. Ko da wasa bana so in ji wata magana ta biyo baya a tsakaninka da shi. Daga rana irin ta yau ya zama da kun zama ƴan uwan juna wanda suke uwa ɗaya haka ma uba ɗaya. Ƙasan kafet Faruk ya sauka ya zauna dirshan, jajayen idanunsa sun ƙara fitowa waje, sai dai babu ko ɗugan hawaye. Kallon SS yake irin duba na tausayawa idan ya tuna yadda yayin nashi ya ɗawainiya da shi. Domin kuwa shine cinsa shine shansa, hawa kuma shi ya kula da karatunsa baki ɗaya har zuwa yanzu. Ashe ba shaƙiƙinsa ba ne? Ashe ba uwa ɗaya ta haife su ba kamar yadda ya zata? Hakan ya ƙara masa wata daraja da kima a idanunsa. Bai san lokacin da ya fashe da kuka ba, ya isa gaban shi ya sa hannu ya kankame shi. Shi ma kukan ya saka, ita ma shi take yi, jin irin tozarcin da babban ta yi wa mutumin da ya kuɓutar da ita daga rayuwar haula'i. Sai da suka kwashi dogon lokaci suna abu ɗaya, sannan suka sassauta. Hakan ya ba SS damar ci gaba da bayaninsa. Tun daga ranar na ɗauki soyayyar duniya na ɗora akan ƙanina abin alfahari na Umar Faruk. Kasancewa shi kaɗai ne ɗan uwan da ya rage min, shi ne gatana, ni ne gatan shi, sai kuma mahaifiyarmu. A washegar ranar da na dawo, na yi shiri na na fita. Ban tsaya ko ina ba sai kamfanin da Abba na yake aiki. Cikin ikon Allah na samu Alhaji yana nan. Haka na zauna ina jira har lokacin da mutane suka tsagaita sannan na shiga. Zaune yake a tangamimin ofis ɗin, kan shi ƙasa yana ta ‘yan rubuce-rubuce, na shigo da sallama ƙunshi a bakina. Ƙasan ofis ɗin na zube ganin mutumin da ban taɓa zato ko tsammani ba, mutumin da ya wulaƙanta ne ya tozarta ne ya ci min zarafi. Duk da kasancewa ta na ƙaramin yaro mai ƙarancin shekaru, duk da mamakin ganin shi da na yi, hakan bai hane ni fayyace mishi guzurin da na je mishi da shi ba. Na gaya mishi abin da ya faru da abbana. A ƙarshe na ce Allah zai mana hisabi tsakanin mu da shi. Ban bari yayi magana ba, na juya na fita, duk da irin mamakin da na gani shi akan fuskarsa. Tun daga nan muka bar garin Katsina, muka koma Kano da zama wurin wata yayan mahaifiyarmu. A haka nake bin yaron gidan zuwa kasuwa, kuɗin da nake samu da su aka sanya Faruk a makaranta. Ni ma da su ne na samu na jona jami'ar Bayero. Ina zuwa kasuwa ina kuma karatuna. Sai ya zama Allah ya tallafa mana. Tafiya ta tafiya sai gashi na buɗe ɗan ƙaramin shago na sayar da atamfofi a cikin kantin Kwari. Haka rayuwar mu ta ci gaba cikin rufin asirin Allah. Kuɗin da na tara na dawo Katsina na siyi fili na fara gini. A lokacin kuma ina neman aiki. Cikin sa'a na samu a nan Zenith Bank reshen jihar Katsina, sai muka tattaro muka dawo gida. A haka na da Aisha margayyar matata, wato mahaifiyar Jafar. Soyayya mai tsafta muka yi da ita, domin ko sona take tsakaninta da Allah ba dan abin hannuna ba. Bayan mun yi aure, muka ci gaba da zama da ita da mahaifiyarmu, sai ƙanina abin alfahari na, wanda bana iya rayuwata ba tare da jin numfashinsa a kusa da ni ba. Muna da shekara 1 da aure aka yi min transfer zuwa Maiduguri. A lokacin kuma Faruk zai shiga jami'a. Hakan yasa na yanke shawarar nema masa admission a Unimed, domin mun riga mun saba da juna, ba ma iya yin nesa da junanmu ko alama. Haka muka baro Hajiya a Katsina bayan na samu mata yarinya da za ta na ɗebe mata kewa. Muka koma Maiduguri da zama, sai dai kusan duk ƙarshen wata za mu zo mu duba ta mu koma. Abu na ƙarshe da ya taɓa zuciyata sosai shine mutuwar Aisha a ranar da ta haifi Jafar. Bata ko saka shi a idanunta ba, Allah wanda ya fi mu ƙaunarta ya amshi abin shi. Haka shi ma ya tashi maraya a hannun mahaifiyarmu, har sai da ya shekaru 2 sannan da shi hannuna yana samun kulawar mu ni da Faruk. A ranar da na haɗu da ke ban san kowace ce ke ba, haka kawai na tsinci zuciyata da son taimaka miki, domin a duniya babu abin da nake ɗauka daraja da muhimmanci irin mace. Na tsani duk wani wanda zai wulaƙanta mace. Hakan yasa nake jin tsanar amini na Salam Kazaure. Ko da kika bani labarin ki har na fahimci ke diyar Alhaji Kabir ce, ban yi mamaki ba. Duk da ba wai na ji daɗin abin da ya faru da ke ba ne ba, amma na yarda da magana Hausa da suke cewa Allah baya barin haƙƙin wani akan wani. Murmushi yake yi a karo guda yana shafe hawayen da ke kwarara a idansa. Haka ma je haka ma Faruk wanda a yanzu yake jin ƙiyayyar babba. Ba kamar juyawar da ya gan shi tsaye tare da Gogo da wani dattijo wanda ya tabbatar shine Malam Baba, saboda tsabar kamar da ya gani suna yi.
Miƙewa SS ya isa gaban malam ɗin da niyyar gaishe shi. Sai dai ya buɗe masa hannuwansa ya faɗa jikin shi gaba ɗaya, wurin ya ƙara kacamewa da kuka. Gafara Baffa ya ƙara nema a wurin shi tare da miƙa mishi wasu fararen takardu. A cewa shi dukiyar mahaifin shi kenan da ya amsa, wacce ya gagara taɓawa tun daga ranar da ya gane cewa shine ɗan mutumin da ya mishi aiki na gaskiya da amana. Mutumin da ya haɓaka mishi tattalin arzikin shi a lokacin da yake da rayuwa, wanda da taimakon shi ne ya zama abin da yake a yanzu. Da kyar suka samu SS ya amsa, shi ma sai da Malam Baba ya haɗa da wa'azi da nasihohi masu ratsa zuciya, wanda ya cire wa kowa da ke gurin tabbunan da ke ƙasan zuciyarsa shekara da shekaru. A ƙarshe suka miƙe suka musu bankwana domin kama hanyar Maiduguri, amma dole ta sa suka bar Jafar a nan, saboda irin burin da ya riƙa yi shi a dole sai an bar shi a wurin mamin shi. Jiya da ta fito raka su, ta kasa haɗa ido da shi, haka kuma ta rasa da wani baki za ta ba shi haƙuri sannan kuma ta yi mishi godiya abin da ya mata. Allah ya tsare hanya, ya kai ku lafiya, abin da ta iya furtawa kenan, ta juya ta koma ciki. Alhamdulillah, to ‘yan tsakar gida. Ku yi haƙuri da rashin zuwan labari jiya, na san wasu sun zauna zaman jira. Amma na iya ƙoƙarin bayyana cewa labari ba zai zo ba a ɓangaren community, inda na wallafa hoton bangon littafi, na bayyana cewa labarin ba zai zo a jiya ba sai dai yau. Da fatan za ku yi min afuwa kuma ku gafarce ni. Ku ci gaba da kasancewa da tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da comment da ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da mana sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.